Kusan a cikin sati na ƙarshe wadda ake kyautata zaton a wannan ranakun da kuma dararen da muke ga fuskanta su ne darare da ake kyautata zaton dare mai albarka yake ciki. Mun yi masa godiya ƙwarai da gaske da yadda ya ba da damar da muka samu damar ganawa da junanmu a mataki na ƙungiya da take wakilta kuma take alfahari da garuruwan garin da muka fito, wato garin Daɗin Kowa da ke ƙaramar hukumar Doguwa. A babban abin da yake tafe da ku bisa makasudi na farko bayan gabatar da kanku a matsayin ƙungiya shine abin da shugabanku Alhaji Sabo 'Yan Biyu ya gabatar, cewar kun zo a daidai wannan gaba da aka sami labari na ibtila'i da ƙaddara da Allah ya saukar a lokacin da muke gabatar da taro na bayar da kayan tallafi ga 'yan jam'iyya da al'ummar da muke wakilta shekaran jiya ranar Juma'a a cikin garin Tudun Wada. Wannan jajantawa da kuka zo ku yi da kuma ta'aziyya da kuke gabatarwa gare ni na ɗanmu da Allah ya kawo ƙaddara da ajalinsa aka rasa rayuwarsa, yaro Buhari, ma'aikacin civil defense a wannan guri. Ina roƙon Ubangiji Allah ya baku ladan ibada. Shi kuma wannan yaro da Allah ya karɓi kwanansa bisa ajalinsa a wannan lokaci, Ubangiji Allah ya sa ya yi shahada. Dukkan bayanan da kuka yi bayanai ne wadda mun riga mun yi irinsu a baya. Amma dai ina so in yi amfani da wannan dama a matsayinku na 'yan uwana, a matsayinku na 'yan garinmu, a matsayinku na wakilaina, a matsayinku na jakadu ne na dukkan al'amuran da muke ciki a wuraren da kuke aiki ko a wuraren da kuke mu'amala da mutane. Cewar ainihin abin da ya faru a wannan guri taro ne na al'ada da muka saba yi duk shekara. Muna yin taron ba da kayayyakin tallafi don hidimar azumi da kuma bukukuwan sallah. Wani lokacin a yi na hidimar azumi daban, wani lokacin kuma a yi na bukukuwan sallah daban. Idan lokaci ya zo a ƙure babu lokaci, mukan haɗa abubuwan guda biyu a yi shi lokaci ɗaya. Irin wannan taro muna yin sa a kullum duk shekara, yau saboda shekara 27 ko 17 ko 20 da nake wakilcin wannan ƙananan hukumomi guda biyu. Kusan duk wata in ya zo, duk shekara in ta zo, ana yin taro makamancin wannan don kyautatawa al'umma. Mu yi a Doguwa, mu yi a Tudun Wada. Kuma Allah cikin ikonsa, irin wannan taro ba wai yau aka fara yin sa ba, ba jiyan aka fara yin sa ba. Duk shekara sai an yi, kuma a yi lafiya a tashi lafiya. Ana yin taron nan a Doguwa kamar yadda muka yi shekaran jiya waccan ranar Alhamis a Doguwa. Allah cikin ikonsa aka yi taro lafiya aka tashi lafiya. Muka zo muka yi na ranar Juma'a a Tudun Wada, kuma Allah cikin ikonsa jama'a da suka halarci taron da wadda suka bibiyi abin da ya faru sun san an yi taro lafiya, an tashi lafiya, har addu'ar rufe taro da addu'a an yi sirrul Fatiha an shafa da nufin an sallami kowa a tafi. Abin da ya rage shine mun bar sauran shugabanni da su ci gaba da gudanar da rabon kayayyakin ga wakilan mazaɓu da za su karɓi kaya da kuɗaɗen mota domin su je su gabatar ga waɗanda Allah ya ba da rabon nan a gare su. To a daidai wannan lokaci mun shiga mota za mu tafi, sai hayaniya ta kace ko ta ɓarke a wajen rabon kayan tsakanin 'yan jam'iyya da suka zo hidimar karɓan abincin azumi da kuɗaɗen da ake ba su na mota. Wannan hayaniya da ta kace me sai ta haifar da wani abu mai kama da tarzoma. So kuma akwai jami'an tsaro, akwai 'yan sanda, akwai civil defense, akwai sauran jami'ai masu kula da tabbatar da doka da oda a wurin taro irin wannan. Mun gayyato 'yan sanda daga Doguwa don su taimaka wajen ba da kariya. Mun ƙara nemo reinforcement daga Kiru Division, daga Kwanar Ɗangora, don su sake ba da kariya da kuma a reinforcing order a gurin nan. Sannan ga Tudun Wada kanta ta zo. Sannan akwai jami'ai ma da suka zo don su ba da tabbatar da an yi taro lafiya an gama lafiya. A iya fahimta ta, taro ya yi nasara domin mun kai har ga shafa fatiha, babu abin da ya faru na ɓacin rai ko tada hankali. To lokacin da ake hidimar rabon kaya ne, to dan wannan matsala ta taso aka samu hayaniya tsakanin matasa masu karɓan kayan, wanda wannan ta haifar da tarzoma ta ja hankalin jami'an tsaro, suka ga ya zama wajibi su yi amfani da kayan aikinsu don su tabbatar da cewar an samu doka da oda. An yi amfani da barkonon tsohuwa, an yi amfani da tear gas, sannan a ƙarshe aka ce an ji ƙarar bindiga, wani ya saki bindiga a wurin nan a cikin jami'an tsaron da suke aikin kare dukiya da lafiyar mutane. Ni ban san wane ne ya harbin nan ba. Daga cikin yawan wanda muke gurin nan, hatta manyan jami'ai da suke gurin nan, babu wanda zai iya gaya maka ya ce wane ne ya harbin nan takamaimai. So a iya zatonmu Wannan yunkuri da aka yi na ƙoƙarin samar da oda a gurin, an samu ruɗanin da wani jami'in tsaro wanda ban san wane ne ba, ba kuma wanda zai iya ce maka shine wane, da yunkuri na ƙoƙarin kawo kariya ya haifar da cewa ya saki harshashin bindigansa ba ma da ya sani ba, ta shiga iska kuma ta kai ga ƙaddara ga wadda Allah ya karɓi ajalinsa. Abin dubawa a nan shine ɗan sanda shine mai bindiga. Daga bindigar ɗan sanda ko civil defense ko wani jami'i dai na tsaro, daga nan harsashi ya fita. Kuma Allah cikin ikonsa ƙaddarar harshashin ta faɗa akan jami'in tsaro ɗan uwansa ma'aikacin civil defense. So idan ka duba yadda abin ya faru, baka da wani abin da zaka ce illa ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'amari ne ya zo daga Allah. Ni kaina misali in ka ɗauki tawa, ina ƙasa mai tsarki. Goman ƙarshen nan da ake ta ba da labarin daɗinsu da albarkarsu da hidimarsu da yadda za a amfane su a ƙasa mai tsarki ko kuma a duk inda kake ake so ma ka raya su. A rayuwa dai ta musulmi, baka da inda za ka raya addini, ka yi wa Allah ibada, ibada mai arha da samun lada, illa a ce kana ƙasa mai tsarki. Amma saboda mun riga mun saba da ɗawainiyar hidimar raba kayan azumin, kuma duk lokacin da aka zo za a yi ko kayan sallah, ni a jikina ji nake kamar wani haƙƙi ne da sai na je na yi abin da kaina. Ga mu nan da 'yan majalisun da yawa, su gafarce ni, ba cin fuskar su zan yi ba. Wallahi al'azimu wani sai ya shekara guda bai je garin su ba, ba kuma alherin ne baya yi ba, shi nasa tsarin ba ma sai ya je ba, sai ya aika a bayar, wanda ya samu ya samu, wanda bai samu ba ya yi haƙuri sai baɗi. Amma ni bis al'ada ta yau sama da shekara 34 na ɗan majalisar tarayya, duk wata hidima da zamu yi, in dai ta bawa jama'a ko al'umma wani abu ne, kayan amfani ko kayan more rayuwa, to ya zama jinin jikina. Kullum na fi sha'awar in je cikin al'umma a yi da ni, in sake jin wasu ƙorafe-ƙorafen ma daga wurin mutane, wurin da aka samu matsala in gyara da kaina. Wannan shi muka yi a garin, a ƙaramar hukumar Doguwa, a Daɗin Kowa, muka kuma yi lafiya, muka tashi lafiya. Wannan shi muka zo muka yi a Tudun Wada ranar Juma'a, da kyakkyawan zaton kuma mun yi lafiya, mun tashi lafiya. Ina so in kai ku yadda ƙaddara ta shiga. Ƙaddara, ina ƙasa mai tsarki Saudiya. Goman ƙarshen nan da ake magana, na yi tahajjud ɗin farko, na yi tahajjud na biyu, za a shiga tahajjud na uku na goman ƙarshen nan masu romo a rayuwar ɗan adam. Amma wallahi al'azimu jikina na rawa ne in dawo in yi rabon kayan azumi da kayan sallah da kaina. Domin gani nake idan ban yi da kaina ba kaman ba a yi ba. Idan ban je na yi da kaina ba kaman za a samu matsalar haƙƙin wani ba zai je ga wani ba. Idan ban zo da kaina ba, watakila wata matsala da za ta taso da take buƙatar ni in kashe ta ko in gyara, ba za a iya gyarawa ba. Wannan ya sa na taho jikina na rawa in zo in yi abin da na saba yi ba tare da an samu matsala ba. Amma da yake lillahi shine wahidul qahhar, babu yadda za ka yi, ba abin da za ka yi. Inna wa'adallahi haqqun. Kuma dukkan wata kaddara da mai kyau da mummuna, idan Allah ya rubuta za ta faru, dole sai ta auku. Allah ya rubuta zan zo a hidiman nan da ni. Allah ya rubuta wannan kaddara da ibtila'i da ya faɗa wa wannan yaro ɗan uwanmu, shi ma zai faru ina gurin. Aka yi wannan abin ya faru a haka, ni na karɓi wannan a matsayin kaddara. Abin da ya fi komai ba mu mamaki shine yadda waɗansu daga cikin mutane da muke hulɗoɗi da mu'amala ta siyasa da su, wadda a kullum kwanan duniya su kullum yunƙurinsu shine su haifarwa da ƙaramar hukumar Tudun Wada mugun suna, su haifarwa da duniya ta ji a'a an yi wani motsi na ɓaci ko na ɓatanci a ƙaramar hukumar Tudun Wada. A ƙarshen kuma burinsu shine su alaƙanta wannan ɓarnar ko ɓatancin ga Alasan Ado. Wataƙila tunaninsu shine wannan ne kaɗai za su yi ya ɓata sunan Alasan Ado, ya ba su damar su ci moriya ko su cimma burin da suke so su cimma a siyasance. Yau an wayi gari da yawa daga cikin jami'an gwamnatin ƙaramar hukumar Tudun Wada, shugabanninta, sun ɗauki wannan ba ma a matsayin ƙaddara ana juyayi ko nadama an rasa rayuwa ba. A'a, jikinsu rawa yake kawai sun samu makamin da za su yi tallan Alasan Ado cewar ya yi hidimar rabon kayan azumi a gurin an rasa rayuwar ɗan adam. To ina so ne amfani da wannan dama in tabbatar muku waɗannan maganganu da waɗannan abokan adawa suke yi, suna yi ne don har yanzu su ba su shirya ma su karɓi kira da umarnin da mai girma gwamna ya bayar na aje a haɗu a yi aiki tare ba. Ko wannan zuwan da kuka yi da sunan gari, garinmu ɗaya, ni a guna yana da nasaba da kiran da mai girma gwamna ya ce aje a yi maslaha, aje a yi aiki tare, Kano ta zama jam'iyya ɗaya, shine alƙibla ɗaya. Gashi kuma kuka ari kalmomin mai girma gwamna kuka ce kun zo ne ku gaya min Kamar yadda gwamna yake cewa Kano First, mun yadda Kano First, amma ku kuma ku zo ku ce to kun zo ne kuma ku gaya mun kun ari kalmomin gwamna, daɗin kowa first. Wataƙila duk waɗannan yana da nasaba da irin wannan ƙananan abubuwa na rashin fahimta a siyasance. Kuke ganin wannan ƙungiya za ta ba da damar da za a yi maganin wannan abu. To amma su a ƙaramar hukumar Tudun Wada, ƙarƙashin jagorancin shugabansu da kuma shawarwari kai tsaye da take samu daga mijinta, wadda mijinta kuma kullum kwanan duniya bai da buri a duniya illa shine ya karɓi kujerar Alhassan Ado. Baya da wani buri illa ya karɓi kujerar Alhassan Ado. To yana ganin suna ganin ba su da wata hanya da za su iya samun kujerar Alhassan Ado sai idan an yi wa Alhassan Ado sharri, sai in an ɓata sunansa. To daga lokacin da ma suke bayani, kamar ita shugabar ƙaramar hukuma, ba na so in dinga yawan kama sunanta, amma in ka kula daga bayanan da take yi kai tsaye za ka fahimci akwai magana ce ta hassada da ƙyashi da tunanin dan me ma Allah ya yi Alhassan Ado, dan me Allah zai bawa Alhassan Ado damar da Allah ya bashi. Damar da Allah ya bani na zama abin da na zama, ya bani ita tun kafin ma a haife ta ne a duniya. Ni abokin mu'amalar mahaifinta ne. Allah ya ji kan Audu mai jama'a, mutumin kirki, aminin mahaifina, ya girme ni, amma na yi mu'amala da shi ta siyasa kamar sa'ana. Duk inda ka san Audu mai jama'a, ka san mutum ne mai rungumar mutane, mutumin kirki, hasali ɗan Doguwa Local Government ne, domin ɗan Riruwai ne. Amma yau an waye gari ya tafi, Allah ya gafarta masa, amma ya bar baya da ƙura, domin wacce bari a matsayin 'yarsa har yau ta kasa koyan halayya irin na ubanta mai yunƙurin kullum ya haɗa kan al'umma ya taimake su. An tambaye ta, to wannan abu da ya faru me kike ganin ya kamata a yi? Ai abin da kawai ya kamata a yi, wai in ji ta, shine a hana Alhassan Ado harkokin siyasa a Tudun Wada. Yaya za a yi a gyara? Yaya za a yi a gyara tun ba a je ko ina ba? Zubut har kin fito daga rami. Ai abin da za a yi, a hana Alhassan Ado harkokin siyasa a Tudun Wada. Wannan kuwa a gaya mata ƙaryanta. A gaya mata ta bakin Kwankwaso, karyanta ya sha karya. Kaga in mai hankali ne mai sauraranta, in mai hankali ne mai sauraranta, tun daga nan ya kamata ka gane wannan burinta na siyasa ne. Abin da ya faru so take ta alakanta shi da siyasa. Abin da ya faru so take ta cimma wani buri na siyasa ta hanyar yi wa jagoran al'umma kuma shugabansu sharri. Ko lokacin da Allah ya saukar da wancan ibtila'i na farko lokacin zaɓe, wanda suke ƙoƙarin su danganta shi da abin da yake faruwa yanzu. Rigima ce ta zaɓe tsakanin jam'iyyu daban-daban a lokacin nan. Aka yi zaɓe aka gama, aka zo a bayyana sakamakon zaɓe. Su da suke ganin su ne kaɗai 'ya'ya, mu bayi ne. Duk wani mutumin da bai fito cikin garin Tudun Wada kuma yana goyon bayan soja ko matarsa ba, abin da suka ɗauka shi ba ɗa ba ne, bawa ne. Sun sanya wa 'yan uwansu da abokan zamansu da danginsu da al'ummar Tudun Wada, duk wanda yake wani ra'ayi ba nasu ba, sun sa musu suna maƙiya. Wannan ta haifar da lokacin faɗar sakamakon zaɓen nan suka fito suka dinga tada hankali, aka dinga hayaniya, aka tsare hanya, ana ƙone-ƙonen taya. Har shi ma wannan sakamakon zaɓe ya zama abin da ya zama a wannan lokacin. Aka je aka yi zaɓe, aka haɗa sakamakon zaɓe, Allah ya ba mu nasara. Suka biyo da wannan sharre-sharren, wani ma cewa yake na kashe mutum 16. Sunusi Baturen nan, Sunusi Baturen nan, ya yi haƙuri, ba na dawo da bara bana ba ne. Ina ƙara maimaitawa, Sunusi Baturen nan shi ne mai magana da yawun Kwankwasiyya ta jiha. Shi ya dinga kururuta maganar nan. An kashe mutane, ga kaburbura, ga kaza kaza. Ya sa bindigar Odley ɗinsa ya yi harbi. Wannan magana sai da ta kai muka shiga kotu aƙalla daki daki, sai da muka shiga kotu na shida. Babu wata kotu da ta same ni da laifi na ingizawa ko na yi da kaina ko na in sa wani yayi wannan abu. Duk aka samu hukuncin da suka wanke ni cewar sharri aka yi. Kuma na yi wa Allah godiya a matsayinsa na mai bada gudunmawa wanda ake shine mudabbir al'amr, shine ai mudabbir al'amr, mai iya juya al'amari yadda ya so. Allah subhanahu wataala ya ba mu gudunmawar da waccan tsohuwar magana da suke ta ruruta ta, ta kai jallin da kowa ya ganni fatan alheri yake bin, yana Allah ya mai da sharrinsu a kansu. Sun ɓata sunanka, sun ci mamanaka, sun ci mutuncinka. Ashe duk abin da suke faɗa ba gaskiya ba ne. Sunusi Bature, wallahi al'azimu, mun taɓa haɗuwa da shi a Nicon Hotel a Abuja. Sunusi ya kalle ni ya ce, "Leader, ba gane ni ba ne?" Na ce, "A wallahi ban gane ba, wane ne?" Ya ce, "Sunusi Bature ne fa." Na ce, "A salamu alaikum. Dama kai ne sarkin surutun nan da sharri." Sai ya ce, "Dan Allah dan Annabi Alhassan, ka yafe mu." Wallahi al'azimu haka ya ce da ni. Gani na faɗa.
Sunusi na nan, in ba mu haka ba ya fito ya ce ƙarya ne. Wallahi al'azimu an ɗora mu akan ƙarya ne. A zo a gaya mana zancen da babu gaira babu dalili. Shi kuma Madugu a lokacin nan ba abin da yake nema illa a faɗi laifin Alasan, walau gaskiya walau ƙarya. Haka ya gaya mu. To yanzu gashi kotuna duk sun yi hukunci an wanke ka. Sakamakon wannan abubuwan da muka ji na hukunce hukuncen kotu, Alasan, dan Allah ka yafe mu. Nace Sunusi, wallahi na yafe maka, da ni da kai ɗin Ubangiji Allah ya yafe mana abin da muka yi ba daidai ba. To irin wannan salon su da suka rage a jam'iyyar NNPP, wadda har yanzu kiran mai girma gwamnan ma da ya yi na a dawo jam'iyyar APC a zauna lafiya, su ba su ansa ba. To wannan salon suke so su sake yin amfani da shi ta fuskar ɓata sunana ko a ci mutunci na ko a wani abu. An ce me zaki ce yanzu yadda za a taimaki yankin ƙaramar hukumar Doguwa a zauna lafiya ko a yi kaza? Kin ce a'a, sai a hana Alasan Ado ga gudanarwa da aiwatar da harkokin siyasa. Mutumin da yake wakiltar al'umma a tarayya, mutumin da shine dan majalisa da yake wakiltar wannan guri yau sama da shekara 35. Kuma dukkan fitintununan da ake yi waɗanda aka samu an yi su a record, fitintunu ne da kuke haddasawa da kanku ko kusa yaran ku su haddasa. Kin ce to wai a hana shi mu'amala ta siyasa a wannan gurin. To idan so take ta gwaji ma cewar su yi mu'amalar siyasa bana nan banda ni, ai an taɓa gwadawa. Umar Kasko, zaɓen gwamna da ya gabata ran 18 ga watan March 2023 da aka yi zaɓen gwamna, ni Alasan Ado bayan wannan rigimar zaɓen da sharrin da suka yi min, ai sun yi nasarar kai ni har Goron Dutse gidan yari. Ina gidan sarƙa gidan yari aka yi zaɓen gwamna 18 ga wata a Doguwa, aka yi zaɓen gwamna 18 ga wata a Tudun Wada. A tambaye ta da bana nan ɗin, ita ta ci zaɓe a gurin? Bana nan ɗin ina tsare a gidan yari, sun ci zaɓen ɗan majalisar jiha a Doguwa, sun ci zaɓen ɗan majalisar jiha a Tudun Wada. Gwamna da girma mai girma gwamna da mutuntawa da afuwa a gare ka, ka ci zaɓen Tudu Doguwa? Bai ci ba. So kaga wanda yake tunanin yayi siyasa ba Alasan Ado ne a hana na harkokin siyasa shine zai bashi nasara, a gaya masa ko da ni ko ba ni, wannan tafiyar rinduna ce, wannan tafiyar al'umma ce, wannan tafiyar al'umma ce, wannan tafiyar kuma tafiya ce da Allah ya kare ta domin muna da kyakkyawan niyya. Ko bayan rayuwata, ba ma maganar a hana ni ba, a ce yau na faɗi na bi ma iyayena na koma ga Allah, wannan tafiyar za ta zama mai tasiri, wannan tafiyar za ta zama ba mai ganin bayanta, wannan tafiyar za ta zama mai nasara a koda yaushe. Kuma ina so in gaya musu maganar ci gaba da harkokin siyasa a gona, ina so in tabbatar musu yanzu ne ma na fara. Kuma Allah zai duba abubuwan da muke da shi kyawawa a zuciyarmu, kuma zai ba mu gudunmawar da ta dace. Ina so ne amfani da wannan dama na ƙara jaddada kirana ga jami'an tsaro, musamman hukumar 'yan sanda ta jiha da hukumar jami'an tsaro na farin kaya, da su taimaka su gaggautawa bincike don gano musabbabin abin da ya faru. Sannan kuma muna roƙon Allah ya ba su ikon da bincikensu zai haifar da alherin da zai kawo tabbacin waye ya yi laifi inda mai laifi, waye harbi inda mai harbi. Sannan kuma doka ta ƙasa ta tanadar da yadda za a gudanar da abin da aka samu na laifi akan kowane ne abin ya faru. Kuma jami'an tsaro again su ƙara ɗaukar mataki wajen jan hankali ko jan kunnen waɗanda suke maganganun da ake kira hate speech, maganganu na ɓatanci, maganganu na ɓata suna, maganganu na ƙarairayi kai tsaye. Maimakon duniya ta zauna lafiya, ƙaramar hukumar Doguwa da kuma zauna lafiya, su kullum burinsu shine su yi propaganda, su yi tallan sharri don jama'a su hassala a kasa zaman lafiya. Ina gode wa mutanen ƙaramar hukumar Tudun Wada, musamman cikin garin Tudun Wada, da yadda mafi yawansu da malamansu da samarinsu da matasansu da dattijansu da kuma 'yan siyasa na kirki suka karɓi al'amarin nan da ya faru shekaran jiya a matsayin daga Allah yake. Uban yaron nan gashi nan, sunansa Malam Idi Mai Doya. Uban yaron nan Malam Idi Mai Doya, Kasko ba su sani ba, ubansa fa jami'in jam'iyyar APC ne a yau. Shi my legal advisor ne na APC a tsohon garin Tudun Wada, a mazaɓar Tudun Wada. Legal advisor ne na jam'iyyar mu ta APC. Kuma a legal advisor din har gyare-gyaren nan da aka yi na tsarin mulki ya dawo shine legal advisor, kuma a ɓangare na yake. Kuma yana wurin aka yi wannan abun, wata kaddara ma mara daɗi da Allah ya rubuta sai ya gani. Lokacin da aka ce harsashin ya yi tsalle daga cikin gun taro, domin kamar stray bullet ne, kamar stray bullet ne, bullet din was just a stray one.
Da ya tsalle daga ciki, shi yaron nan da Allah ya karɓi ajalinsa yana ta wajen katanga, gate ɗin fita. Ubansa kuma na gefe, ba tare suke ba amma yana gefe. Uban ne ya fara cewa ku je ku ɗauke, ga wani ɗan sanda can, tear gas ta shaƙe shi. Shi da ya ga yaro ya faɗi, wai ashe ya ɗauka tear gas ce ta shaƙe shi. Duk wannan fa ba mu yi ba, ba a gaban mu aka yi ba, ba mu san an yi ba. Labarin ne yanzu ya biyo ake sanar da mu yadda abin ya faru. Uban nan a gabansa yaron nan ya yanke jiki ya faɗi. Wallahi bai san ma ɗansa ba ne. Cewa ke ga yaro can ɗan sanda, ku je ku ɗauke shi. A wajen katanga ta baya, saboda harshashin tsalle ya taho kan wadda Allah ya rubuta ajalinsa a ranar. Ko da aka gama aka je asibiti ake gaya masa ai Buhari ne dan wajen ka ne ya rasu. Yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine yaron da ya faɗi a gabana ta wajen katanga? Aka ce shine. Yace to in ku bullet ne ya kashe shi, wanda ya harbo bullet ɗin nan ba shi ya hara ba. Wanda duk ya harba bullet din, domin bullet din tsallewa ya taho, stray bullet ne ya zo ya afka masa. Saboda haka ni a matsayina na ubansa na yarda ajali ne daga Allah, Allah ya ji kansa. Ya dinga ƙoƙarin a bashi gawar yaron nan tun daga asibitin Tudun Wada. Amma saboda suna so sai sun yi tallan abin, sai sun nuna wa duniya gari ya ɓaci, sai sun yi nuna wa duniya an yi wata hidimar Alasan Ado an samu ba daidai ba. Suka je suka yi ta bibiyar, suka matsa sai da aka karɓo yaron nan daga asibitin Tudun Wada. Aka matsa sai da aka kawo shi ya kwanan keso, ya kai har ƙarfe 5 na yamman kwashe gari. Ana so sai an ƙirƙiro wani abu da za a danganta shi da cewar Alasan Ado ne ya sa aka harbe. Ya ilahi, yan uwa musulmi, komai gaba, komai ɓacin rai, kuma komai jin mulki a gurin mai jin mulki, menene ribar Alasan Ado ya sa ɗan sanda ko ya sa wani jami'in tsaro a gurin taron da ake harkar hidimar arziki da alheri? Menene ribata da zan sa wani ma'aikaci ya yi amfani da bindigar ma'aikata sannan ya harbi wani ma'aikaci? Me ya ribata? Me ya hikimar? Me nake so in cimma? Suka zo aka aje mutumin nan asibiti, wai ƙoƙari ake sai an samo wani abu da ya nasabta shi da Alasan Ado, ko har ma su dinga cewa wai odilin Alasan Ado ne ya harbi. Ni ban je gurin taron nan ma da odili ba, ni ba ni da odili. Tun daga lokacin da mai girma shugaban kasa ya ba da umarnin janye 'yan sanda masu raka VIPs, ni ma na haƙura da orderlies na 'yan sanda, ba na tare da su. Jami'an civil defense nake ara anan, in na zo in nemi alfarmar kwamanda ya bani aran su su raka ni gun taro, in na gama taro in dawo. Amma cewa ake odilin Alasan Ado ne, a gaya wa wannan taron orderly na bai zo taron jiya ba, ba ni ma da orderly. In suna so su ji yanzu ni orderly na, astaghfirullah, Allah ne orderly na. Duk inda na je Allah ne a gabana, Allah ne a bayana, kuma shine zai kare ni. So amma ana ta ƙoƙarin sai an nuna wa duniya nasabar barnar da abin da ni ya shafe ni. Aka zo kuma da yake Allah shine alimul gaib wal shahada. Allah baya barin sharri ya tasiri. Aka zo duk zaman nan da aka yi awa 24 da gawa tana kumbura tana wari, aka zo aka farke cikin yaron nan, aka shiga hanjinsa yadda ka san hanjin rago. Ana neman wai sai an ga bullet ne, alburushi a ciki. Wallahi la'azimu ba a ga ko ƙwayar allura ba. Ba a ga ko ƙwayar allura a ciki ba. Amma ba za ka inkari ba cewar harsashi ne ya taɓa lafiyarsa, ya zo ya zubar da jini, Allah ya karɓi rayuwarsa. To in ma harsashi ne ya yi harbin, ya cika ikon, ya cika umarni ko kuma ikon Allah na ajali, kuma ya bar jikinsa. Aka gama duk lalibe-laliben a cikin hanji kamar hanjin rago, aka dinga jujjuya bawan Allah nan, ana neman wai ina za a ga sharri. Aka gama, malaman asibiti ba su ga wani burushi ko fanko ko kwanso na abin da yake da nasaba da harsashin da ya kashe shi ba. To kaga duk waɗannan al'amura ne wanda in kaga ka duba za ga Allah ya shiga cikin al'amarin. Ina takaici, ina damuwa, ina damuwa in na tuna da baro ƙasa mai tsarki da ne da tunanin in zo in hidima alheri. Amma Allah cikin ikonsa ya rubuta wannan kaddarar cewa za a samu abu ba daidai ba a hidimar da na zo yi. Ina kuma ƙara jaddada ta'aziyyata ga iyayen wannan yaro, Ubangiji Allah ya ji kansa. An ce yana da yara har guda biyu, iyayensa da danginsa da mata suna nan, kuma dukkaninsu hidimar mu ma suke yi. Amma ga yadda kaddara ta zo. Lallai jami'an tsaro ya kamata su ɗauki mataki domin magance mugayen kalamai da waɗansu 'yan siyasa suke yi ɓata gari da nufin su fassara ko kuma su ayyana wannan al'amari da ya faru ya koma na ɓatanci ko don cin mutunci ko kuma don su shigar da sharrin da zai taimake su a siyasance. Taimakon da nake zaton bi izinin lahi Allah ba zai ba su wannan damar ba. Jama'ar karamar hukumar Doguwa ba zai ba su wannan damar ba. Na Tudun Wada ba za su ba su wannan damar ba, domin ba su da kyakkyawar zuciya. Ba su da kyakkyawar zuciya, ba su da kyakkyawar niyya.
Kuma mai girma gwamna shi a matsayinsa na jagoran wannan tafiyar, a daidai wannan gaɓar ya zama dole, ya zama wajibi a gare shi a matsayinsa na shugaba wanda dukkaninmu muke godiya da shi, muke biyayya da shi, ya yi kira da kakkausar murya da a samu cikakken haɗin kai da zaman lafiya a jam'iyyar APC ta Tudun Wada. Idan za su yi APC, su yadda su zo su yi APC domin sun tarar da ita a gurin. Idan ba za su yi ba, to a gaya musu mu ƙyale su munafuncinsu, su daina munafunci, su daina sa jar hularsu ta ƙarya, su daina ɓoye zuciyarsu, su koma inda suka fito. Mu mun tabbatar wa mai girma gwamna, ko da su ko babu su, in dai Allah na nan, jama'ar mu na nan, to gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wallahi azimu ba zai ji kunya a ƙaramar hukumar Doguwa da Tudun Wada. A gaya musu, na gaya musu, a gaya musu, na ce ta bakin Balaraban da Larabci bai mai ƙarfi ba, idan sun zo APC zahaba ne, to zahaba. Idan sun zo APC ne jalasa.
Jalasa.
In sun zo APC ne jalasa, to jalasa. A gaya musu, Balaraban da larabcinsa bai ƙarfi ba yana gaya musu, idan sun shigo APC jalasa, to jalasa. Idan kuma sun shigo APC ne zahaba, to zahaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.